الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake hallara majalisinmu na ci gaba da karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, littafi wallafar Sheikh Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. A cikin wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare. Yau muna almuru na shuɗewar yinin Talata a lissafin kwanan wata na hijira ya 18 ga watan 11, shekara 1442, wanda kuma ya zo daidai da 29 ga watan 6, miladiya shekara 2021. Za mu tashi ne a cikin fasali ko a cikin babin da malam ya kulla don bayani akan siffar sallah. A karatun da ya gabata mun yi karatu har zuwa sujjada ta biyu a raka'ar farko, yanda malam ya ce thumma yasjudu thaniyata kal'ula, sannan sai yayi sujada ta biyu kal'ula, kamar yadda ta farko take wajen sifa da zikiri. Abinda aka faɗa a sujadar farko shine a sujada ta biyu. Malam ya ce thumma yanhadu mukabbiran ala suduri qadamaihi. Thumma yanhadu, sannan sai ya yunkura, mukabbiran, yana mai kabbara, ala suduri qadamaihi, akan doran digadigansa. Ma'anar zancen thumma yanhadu ala suduri qadamaihi mukabbiran, sannan sai ya yunkura ya tashi akan doran digadigansa, mukabbiran, yana mai yin kabbara. Kamar yadda muka sani, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da yake yunkurin aiki a sallah lokacin yake kabbara. Ba yana kabbara ne kafin ya fara aikin ba, ba yana aikin ba ne sai ya kammala ya kabbara. Yana haɗa kabbaran ne da aikin, yana gama aikin yana gama kabbara. Shi yasa a nan malam ya ce thumma yanhadu, sannan sai ya yunkura, wato ya taso daga sujada, mukabbiran, yana mai yin kabbara. Kaga ba sai ya tsaya ne sannan ya kabbara ba, ya taso yana mai yin kabbara. Amma yaya yanayin tasowan, yaya zai kasance? Shine sai malam ya ce ala suduri kadamaihi, akan doron digadigansa. Wannan matsala ce wacce take ta saɓani tsakanin malamai. Idan mutum ya yi sujada, musamman a raka'a ta farko ko a raka'a ta uku idan sallah ce mai raka'a huɗu, idan ya yi sujada ta biyu, idan ya tashi zai tafi raka'a ta biyu, ko in ya tashi zai tafi raka'a ta huɗu, wannan tsakanin sau biyu ke faruwa da mutum a sallah idan sallarsa mai raka'a huɗu ce. Ya yi sujada biyu a raka'a farko, zai tafi raka'a ta biyu, raka'a ta uku zai tafi raka'a ta huɗu. Yaya yanayin tafiyarsa sama zai kasance? Shine malam ya ce zai tafi ne yana mai dogara akan digadigansa. Cewa yana mai dogara akan digadigansa, ma'anarsa shine zai raba hannayensa, zai fara cire hannayensa daga ƙasa.
Gabanin gwiwoyinsa. A bayan hannayensa sun rabu da ƙasa ne, sai kuma gwiwoyinsa su rabu da ƙasa, a nan ne zai tashi a kan digadigansa. Yadda siffar za ta kasance cikakkiya, lokacin da mutum zai ɗago daga sujada, musamman idan tashi zai yi, goshinsa yana ƙasa, hannayensa suna ƙasa, gwiwarsa tana ƙasa, ƙafafunsa suna ƙasa. Haka ne ko? Yawa. Goshinsa, hannayensa, gwiwoyinsa, ƙafafunsa suna ƙasa. To, a yadda malam ya siffanta tashin, dama goshi shi ake fara ɗagawa. Wannan babu saɓani tsakanin malamai. Goshinka shi zai fara tashi. To yayin da goshi ya fara tashi, me ke biye da shi? Hannu, sai hannaye su tashi. Me yake biye da hannaye? Gwiwoyi sai su tashi. Sai kuma su kuma digadigai da su zaka dogara wajen tashi. Shine ala suduri kadamaihi, akan digadigansa. Sai ya ware kenan. An gane? Wato malam yana maganar da malam yake yi, wato tana ta saba waɗansu fahimta guda biyu. Fahimta ta farko, fahimtar mai cewa sai ka zauna, idan ka taso kaɗan zauna ɗan kaɗan, wanda ake ce masa jilsatul istiraha, sannan sai ka miƙe. Duk lokacin da a karatu ka je ka tadda wannan maganar cewa sannan ya tashi a kan diga-digan ƙafafunsa, to mai wannan maganar ba shi da fahimtar wannan zama na istiraha. An gane? Don haka wannan cewa tashi akan doron diga-digai ya saba wa fahimtar a dawo a zauna zaman hutu, sannan sai a dogara da hannaye a tashi. Sannan ya saba wa tashi akan hannaye, ko da ba kai zaman hutun ba. To wannan fahimtar da malam yake a kai tana nuna ba za ka tashi akan hannayenka ba, za ka tashi akan ƙafafunka ne. Domin lokacin da goshinka ya rabu da ƙasa, sai kuma hannayenka suna ƙasa amma gwiwarka ta rabu da ƙasa, yanzu ka tashi ne akan hannayenka, wanda galibi haka mutane suke yi. Galibi za ga mutum ya raba goshinsa da ƙasa, ya raba gwiwarsa da ƙasa, hannayensa kuma suna ƙasa, sannan su ne na ƙarshe. To wannan bai tashi akan diga-digai ba, ya tashi akan hannayensa ne, domin su ya lafta nauyin. Daga baya tukunna sai da ƙarfinsa ya yi sama sai ya cira su. Wannan fahimtar da malam yake a kai fahimta ce ta jamhurin malamai, fahimta ce da ta shahara, duk da cewa hadisinta an yi cece ku ce a kansa cewa bai inganta ba. Hadisi ya zo daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, idan ya zo tashi daga sujada ta biyu, yana tashi ne akan doron digadigansa. Wannan hadisin an yi cece ku ce a kansa, wanda da dama sun tafi akan bai inganta ba. Sai dai mas'alar da hadisin ya kunsa ta shahara, har ma Ibnu Abi Shaiba rahimahullahu ta'ala cikin littafinsa Al-Musannaf ya rawaito daga Umar cikin sahabbai, da Ali ibn Abi Talibin, da Abdullahi ibn Mas'ud, da Abdullahi dan Umar, da Abdullahi ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhum, cewa haka suke sallah. Idan za su tashi daga sujada ta biyu, to suna tashi ne akan digadigansu kamar yadda muka siffanta. Wannan matsalar haka ta shahara, wanda akan wannan fahimta Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake akai. Idan yan uwa ba su manta ba, karatunmu a Zadul Ma'ad mun biyo ta kan wannan mas'alar. Ibn al-Qayyim yana tare da fahimtar tashi akan digadigai, kamar yadda yake tare da fahimtar sauka akan gwiwoyi yayin tafiya sujada. Mun karanta a Zadul Ma'ad.
Ibn al-Qayyim yana da fahimtar wanda zai tafi sujada ya fara aje gwiwoyinsa, sannan hannayensa, sannan goshinsa. Shine ya naɗe kenan. Ko tunda in ka dubi gabanka, ko a lokacin ma mun yi wannan bayanin, in ka dubi gabanka daga kafarka sai gwiwarka, sai hannayenka, sai goshinka. Don haka in ka tashi sauka sujada za ka sauka da naɗe su ne. Shine idan ka lankwasa kafarka, gwiwarka ta fara sauka, sai hannunka ya sauka, sai goshinka ya sauka. Idan ka zo tashi kuma za ka tashi kana mai warewa, goshinka ya fara tashi, hannayenka su rabu da ƙasa, sannan gwiwoyinka sai ka dogara akan kafafunka sai ka ware. Wanda ma'abota sanin motsa jiki suna cewa wannan tsarin na tafiya sujada da tasowa daga sujada ya fi taimakawa gangar jiki wajen exercise, wajen motsa jiki, sama da tsarin tuntsurewa. Tuntsurewa shine daga tsaye ka fara dafa hannayenka sannan gwiwoyinka su sauka. Wannan wato hanyoyin exercise na jikinka ba su ji komai ba. Amma yayin da ka naɗe, to Moses ɗinka sun fi motsi. Idan ka zo haka wajen tashi, idan ka zo warewa, to jijiyoyinka na motsa jiki sun fi motsawa sama da a ce ka dafa hannayenka ka ɗaga gwiwoyinka sannan ka taso, ko kuma ka fara ajiye hannayenka sannan ka ajiye gwiwoyinka. Babu motsa jiki. Idan ka je ka samu masu motsa jiki, idan ana duk nau'in motsa jiki da ake, to za ka ga so ake yi ka dinga dogara akan gabbai waɗanda su ne za su ainihin wato haifar da abin da ake buƙata wajen motsa jikin. In ce aka yi ka dafa hannayenka a nesa, ƙafafunka daga nesa, sai a ce kar gwiwarka ta taɓa ƙasa, saboda in ta taɓa ƙasa guri ne mai ƙarfi, da haka zai iya ɗaukan ka ba tare da ka sha wahala ba, so kuma zai hana wurin da ake so ya ji ya ji ɗin. To Malam Ibn Qayyim akan wannan fahimtar yake cewa naɗewa za ka yi, idan ka zo tashi kuma warewa za ka yi. Ya yi bayani a kai a cikin Zadul Ma'ad kamar yadda muka karanta, duk da cewa ba mu karanta asalin bayanin nasa ba tunda mu muktasar muke karantawa. To amma a babban littafin ya yi dogon bayani sosai, har ma ya yi raddi akan hadisin jilsatul istiraha, hadisin zaman hutu, ba kuma raddi na mayar da hadisin ba, taujihat da ta'lilat, wanda yana ganin cewa ba wai zama ne wanda kowa da kowa zai riƙa yinsa kuma a kowace sallah ba. Almuhim, madogarar abin da malam yake faɗa yanzu cewa mai tashi daga sujada ya tashi akan digadigansa shine hadisin Abu Hurairah da muka ambata, wanda ya shahara amma da yawa ba su inganta shi ba, kuma an samu daga sahabbai cewa haka ne suke tashi daga sujada. To akwai fahimta guda biyu kamar da na ambata wanda ita wannan fahimta take saba musu. Fahimta ta farko, fahimtar zaman hutu, jilsatul istiraha, ana ce mata jilsatul istiraha, wato wata zama ta hutu, duk da cewa bata zo a hadisi da wannan sunan ba, malamai ne wajen ambato suka yi mata suna da haka, amma bata zo a hadisi da wannan sunan ba. Ta zo cikin hadisin Malik ibn al-Huwairith a cikin Sahihul Bukhari, yake cewa ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam idza kana fi witrin min salatihi lam yanhad hatta yastawi qa'idan. Malik ibn al-Huwairith radiyallahu ta'ala anhu ya ce na ga annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana wutiri a sallarsa, nan ba wutiri na raka'a ɗaya ta dare ba. Idza kana fi wutrin min salati, idan yana wutiri a cikin sallarsa, wato idan ya zo raka'a wacce take wutiri kamar raka'ar farko da kuma raka'a ta uku, su ne wutiri a sallah. To idan yana cikin irin wannan raka'ar a sallarsa, ya ce lam yanhad, baya miƙewa, baya yunkura ya miƙe, hatta yastawiya qa'idan, sai ya daidaita a zaune.
Sai ya daidaita a zaune, wanda a hadisin Abu Humaid Sa'idi cikin Tirmidhi ya siffanta irin zaman cewa wani zama ne ɗan kaɗan. Annabi sallama sai ya daidaita, ya yi wani zama ɗan kaɗan wanda kowace gaba takan samu mahallinta, sannan sai ya miƙe, sai ya tsaya. Waɗannan sahabbai guda biyu, Malik ibn al-Huwairis da kuma Abu Humaid, su ne aka ce kaɗai aka rawaito daga wajensu abin da ya shafi wannan zama na hutu. To amma kuma duka ya inganta. Na Malik ibn al-Huwairis a cikin Bukhari ne, na Abu Humaid Sa'idi shi kuma cikin Tirmidhi ne, shi ma kuma ya inganta. To waɗanda suka tafi akan rashin riko da waɗannan hadisan kwata-kwata, kamar Imam Malik, Allah ya masa rahama, da mazhabar Malikiya, kwata-kwata ma ba sa aiki da su, to sai su tafi akan wato tashi ba tare da yin wannan zaman ba. Waɗanda akwai wanda kuma sun tafi akan ingancin hadisan, sun inganta, amma suna da wani taujihi, wani ta'alili na daban, kamar Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya tafi akan ingancin wannan zaman, to amma taujihinsa da ta'alilinsa da ire-iren sa wanda suka tafi akan fahimta irin tasa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a rawaito wannan zaman a wajen daga gare shi a sauran sallolinsa ko a mafi yawan sallolinsa ba, tare da yadda yake yawaita sallah a cikin jama'a. Karewa ma shi limami ne tsawon shekaru, waɗanda suka rawaito siffofin sallah daga gare shi ba su rawaito da wannan zaman ba. Da ya karantar da mutumin nan da bai iya sallah ba, bai ambata masa wannan zaman ba. Ta yiwu wannan zaman ko da ya tabbata ya yi shi, to ya yi shi ne saboda wani dalili na girma ko na gajiya. Don haka Ibn al-Qayyim yana ganin wanda yake tare da girma ko nauyin jiki ko ƙiba ko gajiya ko na makamancin haka, wanda yake buƙatar in ya ɗago daga sujada ya ɗan huta kafin ya miƙe, to ya yi riko da hadisin zaman hutu ya dinga hutawarsa, ya tabbata a kai. Amma haka kawai yana ganin ƙwaƙƙwara lafiyayye, to tunda ba kowa ne cikin wanda suka rawaito siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito wannan zaman ba, to yana ganin cewa ba wai zama ne fa wanda yake ɗorewa a cikin kowace sallah ba, ba wai zama ne wanda yake sunna muttaba'a ga duk wani mai yin sallah ba. Da haka da yawa daga cikin malamai waɗanda suka yadda ma da ingancin hadisan, waɗanda suka tabbatar da ingancin hadisan, sun tafi akan wannan fahimtar. Shi yasa galibi wannan fahimtar a baya-bayan nan ta fi shahara daga lokacin da Malam Nasiruddin Albani, Allah ta'ala ya masa rahama, daga lokacin da ya farfado da wannan fahimtar, kuma da Allah ya bashi karbuwa a duniyar ilimi a zamaninsa zuwa yanzu, wannan yasa sai sunna ta ƙara bayyana, jama'a da yawa suka santa, wanda kafin nan malamai sun santa, amma saboda suna da taujihi akan ya inganta amma bai shahara ba. Tashi akan diga-digai bai inganta ba amma ya shahara. Fahimta ta biyu wacce shi wannan tashi akan diga-digai yake sabawa shine fahimtar tashi akan hannaye. Fahimtar tashi akan hannaye cewa wanda yayi sujjada idan ya taso zai miƙe, to ba zai dafa hannayensa ya ɗaga gwiwoyinsa sama sannan ya ɗaga ba. Wannan tashin, fahimtar tashi akan daga-digai tana yaƙatta, kuma babu ko shakka ko da wanda suka tafi akan dafa hannaye lokacin tashi, to suna magana ne akan idan mutum ya yi zaman hutu. Idan ya yi zaman hutu zai tashi, sai kuma ya dogara da ƙasa da hannayensa sannan sai ya tashi. Almuhim, abin da malam yake tafiya a kai Shine mai tashi zuwa sujada ta biyu zai tashi ne akan digadigansa, ba akan hannayensa ba, ba kuma tare da yayi zaman hutu ba. Amma zance mai inganci shine ba abin da zai hana duka biyu, domin shi tashi akan digadigai ya shahara kuma yana da hadisi, ko da ana bai inganta ba, amma hadisin ya samu karbuwa kuma an samu daga sahabbai suna yi. Da haka wanda ya tashi akan digadigansa bai yi kuskure ba. Hakan nan zaman hutu, wanda ya zaman hutu bai yi kuskure ba, hadisin zaman hutu ya inganta. Haka dukka biyun kowanne abin yi ne idan mutum ya ga dama. In mutum ya ga dama ya zaman hutu, in ya ga dama ya tashi akan digadigansa, tunda ba wai an hana wani ba ne. Inda an hana ɗaya daga cikinsu ne, to da sai ya zama wata gaba ta rikici. Amma tunda ba hanawa aka yi ba, magana ne tsakanin wannan ya shahara bai tabbata ba, wannan ya tabbata bai shahara ba, a haka abin yake. Don haka babu wani dogon zance a kai. Wanda ya yi zaman hutu ya dace, wanda ya tashi akan digadigan kafafunsa ya dace, insha Allah ta'ala. Malam ya ce wa yusalli raka'ata thaniyata kal'ula, sai ya sallaci raka'a ta biyun ma kamar ta farko. Shikenan. Wato yanzu ba buƙatar idan an zo raka'a ta biyu a sake ɗauko ma daga farko a koya maka yadda ake raka'a. An riga an karantar da kai raka'a. Kawai raka'a ta biyu irin ta farko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya karantar da wannan mutumin da bai iya sallar ba. Sai ya ce thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, sannan sai ka aikata irin haka a sallarka gaba ɗaya. Raka'a ɗaya gwada masa, sauran raka'o'in sai ce da shi sauran raka'o'in sai ka yi irin haka. Kuma haka ake son mutum ya zama mai ƙwazo. Kar ka zauna komai sai an gwada maka shi keke da keke sannan ka fahimce shi. Ka zama wanda in an baka kafin alƙalami to za ka ɗauki, za ka yi fikin, za ka yi fikin, ba sai an zo komai ana maka dalla-dalla ba. Idan ina irin wannan batu na kantina a malamin tafsiri a Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shankiti rahimahullahu ta'ala, wanda ina karantawa a tarihinsa cikin muqaddimar littafin Al-Adhbun Namir fi majalis Shankiti fi tafsir. A muqaddimar wannan littafi na karanta daga cikin tarihinsa cewa shi Allah ya ba shi hazaƙa da ƙwazo da ƙwaƙwalwa. Mahaifiyarsa take koya masa karatu a farkon yana yaro, amma kuma Allah ya jarabe shi da son ƙwallon ƙafa. Wasu a cikinku sun sani da wannan labarin. Yana son ƙwallon ƙafa, to ita kuma tana son ta koya masa karatu. Farkon karatunsu kuma tana koya masa alifun ba'un ne, ta'un sa'un jimun ha'un kha har zuwa ƙarshe. To wata rana zai tafi, yana so zai tafi ƙwallon ƙafa, ta riƙe shi ta hana shi tafiya, ta ce karatu za a yi, shi kuma yana so zai tafi ƙwallo. To shine ta riƙe shi ta ce yau za mu yi karatun haraka ne, wato wasali, za a sa wasali ne a babbakun da ka koya. Ita ce masa to wannan alif in an masa fataha, alif fataha shine a, alif kasra shine e, alif dhamma shine o, sai a e u kenan. E, ba'un fataha shine ba, ba'un kasra shine b, ba'un dhamma shine bu, ba bi bu. Tace ta'un fataha, ya ce dakata, sauran ma haka zan musu. Ka shine basira. Sauran ma haka zan musu, tace eh, ya ce na iya. Kawai sai tashi ya fita, ya tafi ƙwallon sai rabu da ita. So ana son mutum idan ya zama yana da ƙwazo ta yadda zai dinga fikin duk abin da aka bashi. So an koya ma raka'ar farko, an koya maka sallah. Thumma fa'al zalika fi salatika kulliha, sai kai haka a sauran sallarka gaba ɗaya. To shine wa yusalli raka'ata thaniyata kal ula, sai ya sallaci raka'a ta biyu kamar yadda aka karantar da shi ta farko. Sai dai raka'a ta biyu ta bambanta da raka'a ta farko da abubuwa guda uku. Raka'a ta farko ana kabbarar harama, amma ta biyu babu kabbarar harama, sai wannan kabbarar ta tashi. Raka'a ta farko ana addu'ar buɗe sallah, raka'a ta biyu ba addu'ar istiftah buɗe sallah. Raka'a ta uku, raka'a ta farko ana isti'aza, Ana a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi kafin a fara karatu. Raka'a ta biyu ba a yi, sai dai Bismillahir rahmanir rahim ta karatun Fatiha. An fahimta? To wannan abubuwa guda uku shine raka'a ta biyu da ta uku da ta huɗu suka bambanta da raka'a farko, amma duk karatun da aka yi raka'a farko shine a raka'a ta biyu. Thumma yajlisu litashahhudil awwal, sannan sai ya zauna don tahiya ta farko. Tunda yanzu ai an koya mara raka'a ta biyu kenan ko? Yanzu ana magana ka dawo ne fa, ka je ka yi ta biyun, ka yi karatu, ka yi ruku'u, ka ɗago, ka yi sujada, ka ɗago, ka zauna, ka koma sujada, ka ɗago. Yanzu abin da za a ƙara ma shine zaman tahiya. Duk wannan abin ba buƙatar a sake gaya ma shi. Shine malam ya ce thumma yajlisu litashahhudil awwal, sannan sai ya zauna don tahiyar farko, wato idan wannan sallar mai tahiya biyu ce, sai ya zauna don tahiyar farko. Wannan zama don tahiya mun karanta a baya, zaman tahiya kala biyu ne. Zaman da ake ce masa iftirashi, zaman da mutum zai lankwasa kafar shi ta hagu, ya ɗora duwawunsa na hagu a kanta, sai kuma ya kafa kafarsa ta dama, ana ce masa iftirashi. Wannan shi ake yin sa a zaman farko. Da kuma zaman tawarruki. Zaman tawarruki shine wanda mutum zai zame kafarsa ta hagu, sai ya zauna akan duwayensa na hagu, sai kuma ya kafa kafarsa ta dama ko ya shimfiɗa ta, duka an samu. An fahimta? To wannan ya gabata, malam ya mana magana akai. Abin da ya rage wanda malam bai kawo ba a abin da ya shafi zaman tahiya, yanzu mun ji tunda tahiyar farko ce zai yi zaman iftirashi ne ko? To shikenan, abin da ya rage shine zai ɗora hannunsa na dama akan cinyarsa ta dama, hannunsa na hagu akan cinyarsa ta hagu. A fahimta, idan mutum yana sallah, hannayensa a kowane wuri na sallah da zai yi amfani da hannu, hannayensa yatsun a haka suke, a haka suke. Ba a yanda mutum yake buɗe hannayensa sai lokacin ruku'u idan zai kama gwiwa. Lokacin ruku'u idan zai kama gwiwa, ban sani ba, kwanan nan wani karatun Sunna TV, Dr. DC ne turo mu wani hoto na baza yatsu, sai cewa nake don kwalo a karatu, yana zolaya ta ko bayanin ruku'u nake, ban sani ba. Idan mutum a ruku'u ya zo ruku'u, to zai baza hannayensa sai ya kama gwiwar. Haka muka yi bayani ko? To a ruku'u ne kadai zaka baza yatsunka. Bayan ruku'u har a ƙare sallah, yatsunka baka baza su haka. An gane ko? Don haka wajen kabbarar harama, wajen ajiyewa lokacin sujada, ajiye su akan cinyoyi duka. Don haka za ka ɗora hannun dama akan cinyar dama, hannun hagu akan cinyar hagu. To sannan ya tabbata a sunna cewa za ka naɗe yatsar khinsir, ita ce wannan ƙaramar yatsa, bunsur ita ce wannan mai binta, sai kuma alwusta ita ce wannan ta tsakiya. Za ka miƙar da sababa, wannan kuma ana ce mata ibham, za ka shimfiɗa ta ita ma akan wusta, akan ta tsakiya. An gane? Ita za ka kwantar da ita akan ta tsakiya. So wa'annan uku ka naɗe su, wannan babba ka ɗora ta akan ta tsakiya, wannan manuniya kuma da ake ce mata as-sababa ko as-sabbaha, ita kuma za ka miƙar da ita haka. Malam Ibnul Qayyim, idan ba a manta ba, a cikin Zadul Ma'ad ya ce ba a rawaito ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana miƙar da yatsarsa manuniya a sujada miƙarwa haka. A'a, yana ɗan yin lako da ita, yana ɗan karya ta, baya miƙar da ita haka, sai ɗan karya ta haka, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. To kaga kenan idan ka ɗora hannunka na hagu akan cinyar hagu, sai ka ɗora hannunka na dama a cikin cinyar dama, amma akan wannan siffar kana mai lankwashe yatsu ukun farko, al-khinsir wal bunsur wal wusta, sannan al-ibham ita kuma a kansu, sannan ita kuma sababa ita ce take nunawa. Sai malam ya ce wasifatuhu, sifarsa kuma ba sifar zaman ba, sifar tashahhud.
At-tashahhud sifarsa at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tahiyya ta zo ta da lafazi daban-daban, wacce muka fi sabawa da ita tahiyar Umar dan Khattab: at-tahiyyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Wasu kuma su ce ta'ala wa barakatu. Babu, ba wata tahiyya da ta zo haka. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tahiyya ta zo da lafazi daban-daban. Akwai lafazin Umar, akwai lafazin Jabir, akwai lafazin Abdullahi dan Abbas. Wannan lafazin da malam ya kawo shi kuma lafazin Abdullahi dan Mas'ud a cikin Bukhari da Muslim. Ita ce tahiyar da tafi ƙarfin inganci. Su ma sauran sun inganta, amma wannan tafi quality ta Abdullahi dan Mas'ud. An gane ko? Ita ce attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, wanda ba ita yake ba zai ji abun wani iri. Wanda ya saba attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, attayyibatu salawatu lillahi. Kuma ma haka ita ma ba haka ta zo ba, attahiyatu lillahi, azzakiyatu salawatu tayyibatu lillahi. Amma littattafan fiqhun malikiya suke cewa attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, attayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Duk da yafi daɗi wajen waƙa, don a firamare muka haddace a waƙa. To wannan ita ce tahiya. To kun ga nan, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya ake faɗa. Duk da daga baya su Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma sun yi ijtihadi cewa ko a iya cewa assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh, tunda annabi baya nan. Lokacin da yake raye yana gaba yana liman, kuna baya kuna cewa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi. To a lokacin da ya bar duniya kuma baya nan, in ka ce assalamu alaika baya nan, domin lamiri ne na sakan fasin, shi kuma baya nan. To shine zai wasu ijtihadin wasu sahabbai sai ya nuna su ce assalamu ala nabiyyi, amincin Allah ya tabbata akan annabi. To amma wannan lafazin haka annabi alaihi salatu wassalam ya rayu a kansa, shi ya karantar da su shi, sannan kuma a kansa ya bar su. Wa rahmatullahi wa barakatuhu, ba a rawaito wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ba, wa rahmatullahi wa barakatuhu haka yake. Sannan wa barakatuhu, kar a ce wa barakatuhu, ba wa barakatuhu ba ne, ba wa barakatuhu ba ne. Ai jam'i ne, barakat jam'i ne na albarka. Ita albarka mufradin singular shine albarka, amma jam'insa albarakat, kamar addarku, addarakat. An gane? Don haka wannan barakat ne. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti innahu hamidun majid. Rahmatullahi wa barakatuhu haka ya zo alqur'ani. Don haka wa barakatuhu za a ce ba wa barakatuhu ba. Sannan assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. To kaga da yadda aka karantar da mu wa ala ibadillahi salihina, wannan na ɗin babu ita. Salihin, wa ala ibadillahi salihin, ba buƙata ka ce na, in ka ce na ka ƙara alif a gaba, ɗaurewa ake, as-salihin. An gane? To wannan ita ce tahiya bakin salihina, daidai nan kenan.
Shine sai a ce to a karanta tahiya bakin salihina. In ka zo daidai na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, wai banda shi kar ka faɗa. Shine ma'anar tahiya bakin salihina. Allah ya ji kan magabata. Ashhadu an la ilaha illallah, shi ma haka ya zo, babu wahdahu la sharika lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, haka ya zo. Me ma'anar attahiyatu lillahi? Attahiyat gaisuwa, dukkanin dangin gaisuwa sun tabbata ga Allah. Ba wanda ya cancanci gaisuwa kamar ya Allah subhanahu wataala. Da haka lafazin tahiya kai kana ƙara tabbatar da fadancinka da gaisuwarka ne da jinjinarka ga Allah subhanahu wataala. Wassalawatu, haka dukkanin salloli, dukkanin salloli sun tabbata ga Allah. Ba wani wanda ke mallakin wata sallah, ko ta farilla ko ta nafila, ko raka'a ɗaya ko raka'a biyu, ko ta dare ko ta yini, ko ta sirrance ko ta bayyane, ba wanda ya cancanci a masa sallah ko a yi sallah domin sa sai Allah subhanahu wataala. Wattayyibatu, haka dukkan tsarkakan al'amura, dukkan tsarkakan abubuwa. Sallah ne mai tsarki da tsarkakakken niyya, azumi mai ingantacciyar niyya, hajji mabaruri, umra mabaruriya mai ingantacciyar niyya, sadaka mai kyakkyawar niyya, zakka mai kyakkyawar niyya, zumunci da kyakkyawar niyya, biyayya wa iyaye da kyakkyawar niyya, duk wani aiki na ƙwarai, hatta wannan karatun da muke, ni da nake da ku da kuke sauraro, da kyakkyawar niyya, duk wani aiki na ƙwarai da za a yi da kyakkyawar niyya, to Allah Maɗaukakin sarki shi ya fi cancanta da a yi wannan aikin don shi. Shine at-tayyibat. Saboda inna Allah ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓa kuma sai mai tsarki, sai abin da aka yi shi domin sa. Allah maɗauka, ya Allah muna roƙonka ka inganta mana niyoyinmu. Allah ka arzuta mu da tsarkake ka wajen bauta maka. Allah ka arzuta mu da ingantacciyar niyya karɓaɓɓiya a wajenka. To attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, dukkanin gaisuwa, dukkanin salloli, dukkanin tsarkakan abubuwa lillahi, dukka ga Allah suke. Assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka, ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, da kuma rahamar Allah ita ma ta tabbata a gare ka, wa barakatuhu, da albarkatun Allah su tabbata a gare ka ya kai wannan annabi. Rahamar Allah jin kansa, albarkatu kuma yawan alheri. Duk abin da aka ce albarka shine yawan alheri. Allah ya sa albarka, wato Allah ya yawaita alheri a ciki. Allah ya tabbatar da albarka, wato Allah ya tabbatar da yawan alheri a ciki. Allah shi ya bar wa kansa sanin meye albarka a wajensa, amma dai albarka a bar nema ce. Idan Allah ya maka albarka to ya sadar da kai da dukkan alkhairai. Idan Allah ya kwashe maka albarka to ya raba ka da dukkan alkhairai. Duk wanda ba alkhairi tare da shi, me take tare da shi kenan? Sharri. Assalamu alaina, mu ma amincin Allah ya tabbata gare mu, wa ala ibadillahi, da kuma sauran bayin Allah as-salihin na ƙwarai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun faɗi haka to fa kun yi sallama duk wani bawan Allah salihi a duk yadda yake a ban ƙasa. In ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, yanzu ka yi sallama duk wani musulmi na ƙwarai a ko'ina yake a duniya, ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato sallah ta ƙunshi abubuwa wato masu muhimmanci a ruhin bawa. Ba abin da ya sa sallah ba ma ganin alfanunta a tattare da ayyukanmu da zukatanmu sai rashin kyautata niyya lokacin yinta.
Amma yanda aka tsara sallah a addinin musulunci, duk wanda ya tsaida da sallah yake abubuwan da sallah ta ƙunsa, to babu shakka sallah ta ishe shi gyaran tarbiyyarsa. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya gama komai a cikin sallah na jin daɗin bawa. Sallan nan ta haɗa zuciyarka ta mamaye, sallan nan ta mamaye harcenka, sallan nan ta mamaye gabanka. Zuciyarka daga lokacin da zaka fara sallah zaka tattara niyyarka, ka kuma tara khushu'i, ka tara hankalinka waje ɗaya. Duk abin da kake yi zuciyarka tana nazartan abin da kake, kana ƙara jin tsoron Allah subhanahu wataala. Ga tsarkin niyya, ga duk abin da zaka yi zuciyarka tana karantar abin da zaka yi. Don haka zuciyarka tun da ka fara sallah har zuwa ka yi sallama, zuciyarka tana bibiyar abin da kake. Harcenka tun daga kabbarar harama ya fara aiki, ya addu'ar buɗe sallah, ya isti'aza, ya yi basmala, ya yi karatun Fatiha, ya karanta sura, ya ce Allahu akbar, ya yi zikiri a ruku'u, ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya yi zikiri a tsaye, ya yi kabbara, ya yi zikiri a sujada, ya yi kabbara ya ɗago, ya yi zikiri a zaune, ya yi kabbara ya koma, ya yi zikiri a sujada, ya yi kabbara ya ɗago, ya ci gaba da karatu, ya yi kabbara ya sunkuya, ya kabbara ya ɗaga. Haka fa harshenka ba zai gama ba har sai lokacin da ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Yana cikin hidima. Kuma abubuwan nan da yake faɗa abubuwa ne masu muhimmanci, in za a karanta maka ma'anarsu to duk abin da kake buƙata na alherin duniya da lahira sallah ta kunsa. Duk abin da za ka nema a wajen Allah Maɗaukakin sarki a irin buƙata irin taka kai ta filla filla kana ɓata wa kanka lokaci, duk yana cikin sallah. Abin da kake faɗa a cikin sallah duk buƙatar ka tana ciki. Amma a dunkule ne ta zo, kai kuma ka fi so ka ce wa Allah farin gida da farar mota da farar mata ko da farin yadi da farar hula da farar, kai ta yi wa Allah lissafi. Mutum aljanna yake so a wajen Allah ya dinga karanta masa irin yadda yake son ta kenan. Ya Allah ka bani aljanna a wuri kaza ta ɓangare kaza, ka bani wuri ka ban ka mun kaza ka mun kaza ka mun kaza ka mun kaza ka mun kaza. Galibin addu'o'i dunkula buƙata suke yi. So sallah ta gama maka komai bukatunka. Idan ka tsai da sallah za ka ga ci gaba da alheri a cikin al'amuranka, saboda komai ya zo a cikin sallah. Ka duba gabanka tun daga lokacin da za ka fara sallah, za ka tsaya akan kafafunka, fiskarka tana kallon alƙibla, idonka yana kallon wajen sujadarka, hannayenka ka ɗaga su kai kabbarar harama kamar yadda su ƙirji suna kan aiki. Harcenka idan ya kammala karatu ka yi ruku'u, ka ɗago daga ruku'u, ka duba hannayenka nan, waɗannan hannayen da ka yi kabbara da su, da su za ka yi ruku'u, da su za ka yi sujada, da su za ka yi zaman tahiya. Ƙafafunka nan kansu za ka tsaya, da su za ka yi ruku'u, da su za ka yi sujada. Fiskarka nan daga ka yi kabbarar harama idanka yana kan wajen sujada, da su za ka yi sujada. Sannan idan ka zo sallama, fiskar za ka juya dama, fiskar za ka juya hagu. Gaba ɗayanka an mallaki zuciyarka da harcenka da gabanka. Sallah ta yi hulɗa da duk wata gaba mai muhimmanci a jikinka, kuma ana rubuta maka lada. Allah ka amsa mana. Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ina shaidawa annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata gare shi bawansa ne kuma manzansa ne. Idan mutum yayi wannan yayi tahiya zuwa abduhu wa rasuluhu. Daga nan mutum ya iya ya miƙe zuwa raka'a ta uku, ko bai ƙara komai akan wannan ba, wannan shi ake cewa tahiya. ثم يكبر ويصلي باقي صلاته بالفاتحة في كل ركعة. Sannan sai ya kabbara, wa yusalli baqi salatihi, sai ya sallaci sauran sallarsa, bil fatihati, da karatun Fatiha, fi kulli raka'atin, a kowace raka'a. Idan raka'a ɗaya ta rage kamar magariba, sai ya fatiha zalla. Idan raka'a biyu ta rage kamar azahar da la'asar da isha, sai yayi fatiha zalla a sauran raka'o'in guda biyu. Haka aka rawaito a sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan mutum ya ƙara sura a wannan raka'ar bayan raka'o'i biyu, ko raka'a ta uku idan uku ne, ko ta uku da ta huɗu, yana sane da gangan ko kuma da rafkanuwa ko da mantuwa, ba komai. Thumma yatashahhadu at-tashahhud al-akhir.
Sai yayi tahiya at-tashahhud al-akhir, tahiya ta ƙarshe. Tahiya biyu ake a sallah ko? Amma akwai mai tahiya uku. Akwai mai tahiya, akwai sallah mai tahiya uku ko? Akwai mai tahiya huɗu. Sai karatu ya zo. Thumma yatashahhadu at-tashahhud al-akhir, sai ya tahiya ta ƙarshe. Wa huwa al-madhkur, shine lafazin da aka ambata a baya. Ita zai sake maimaitawa. Wa yazidu ala ma taqaddama, sai kuma ya ƙara akan abin da ya gabata, abin da ya gabata zuwa abduhu wa rasuluhu ne ko? To sai ya ƙara Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan ma wani lafazi ne. Wannan shine lafazin da ya zo daga Ka'ab ibn Ujra. Yace an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, amma salamu alayka faqad arafnahu. Ya ma'aikin Allah, yaya za a yi maka sallama mun sani, fa kaifa salatu, amma yaya salatin yake? An fahimta? Allah ta'ala ya ce, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Da haka yanzu Allah subhanahu wataala ya kirayi mummunai su wa annabi sallallahu alaihi wa sallama salati tare da taslimi. Sai suka ce, ya ma'aikin Allah, mun sanya ya muke maka sallama. Gashi na a tahiya, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Amma salatin kuma da Allah ya ce mu yi shi kuma yaya? Fa kaifa salatu, yaya shi kuma salati yake? Sai annabi alaihi salatu wasallam ce, qulu, ku ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai ce ku faɗi haka, sai ya koya musu. To amma salati ya zo shi a lafuzza daban-daban. Salati ya kai lafazi bakwai shi ma ya zo shi. Kamar yadda tahiya ta zo da lafazi daban-daban, haka salati ya zo da lafazi daban-daban. Sai dai abin da mutane suka saba ƙarawa a salati wanda bai zo ba shine warham. Warham. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad ya zo. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ya zo. Warham Muhammadan, wannan shi bai zo ba. Daga wa barik ne. Zaka ji suna Allahumma salli wa barik warham wa an'im wa akrim. Lafazin da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, salli wa barik. Sannan alaye sun zo ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, azwaj sun zo wa ala azwajihi, iyalansa ma sun zo, matayensa ma sun zo a cikin salati. Lafuzza ne daban-daban. Salati yana nufin ya Allah ka yi daɗin tsira wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ala ali Muhammadin da kuma alayen Muhammadu, wato iyalan gidansa, iyalansa waɗanda ba sa cin sadaka da kuma matayensa. Kama sallaita ala ali Ibrahim, kamar da kai daɗin tsira wa alayen Ibrahim, innaka Hamidun Majid, ya Allah kai ne abun godiya kuma mai girma. Wa barik ala Muhammadin, ya Allah kai albarka wa Muhammadu wa ala ali Muhammadin, kai albarka wa iyalan gidan Muhammadu, kama barakta ala ali Ibrahima, kamar yadda kai albarka wa iyalan Ibrahim, innaka Hamidun Majid, ya Allah kai ne abun godiya kuma mai girma. To da ke annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yadda za a masa salati, to sai ya zama wannan lafazin shine ko irin wannan salatin da ake cewa as-salatul Ibrahimiyya. To wannan salati shine salatin da ake yin sallah da shi, shi ake sawa a cikin sallah. Ba a sa salatul fati.
Ko ba haka ba? In ji duk girmansa a wajen masu shi ba sa cewa a sa shi a tahiya, duk da ya kai Alkur'ani sau 6,000, amma dai ba a cewa a sa shi a tahiya. To kuma shi dama kaga abin da ya ce alfatihu lima ugulika wal khatimu lima sabaka. Wai alfatihu lima ugulika, Muhammadin wanda ya buɗe abin da aka rufe. Al khatimu lima sabaka, wanda ya rufe abin da an riga an rufe shi tuntuni, shine annabta. Sannan rasa wani Muhammadu ne wannan. Alfatihu lima ugulika, wanda ya buɗe abin da aka rufe, ba annabta aka rufe ba? Ba an rufe annabta ba? Wal khatimu lima sabaqa, wanda ya rufe abin da tuntuni ya wuce an rufe shi, ba ita ce annabta ba? Ni ina tsoron aje ana yi wani Muhammadu salati ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi sa shi kansa lafazin akwai jagwal a cikinsa. Ba mu nutsu ba da lafazin, shi kansa lafazin ba mu nutsu da shi ba, me ake nufi? Kuma bai kamata tun a karatunmu na Sharhu Sunna mun faɗa, kuma kuna tare da mu insha Allahu ta'ala, cewa bai kamata a dinga zuwa da wani lafazi a ce wai sai kai ne mai lafazin za ka yi fassara ba. Ai wannan mai littafin nan yanzu baya nan ai muke karantawa, to sai mun jira ka zo. Yanzu ka ji ka same su, ai yanzu da muke cewa alfatihu lima ugulika, ba su san me ake nufi da alfatihu lima ugulika ba, alkhatimu lima sabaka, ba su san me ake nufi ba, ai jahilcin su kenan, ai su kaza kaza. A'a, menene aka rufe din ya zo ya buɗe? To shi kansa lafazin cikinsa akwai ma'anoni na hatsari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yabe shi da siffofinsa sanannu, idan shi ɗin ake nufi, yana da siffofinsa da Allah ya yabe shi da su, to a yabe shi da siffofinsa sanannu. Da haka ba wai shi kansa salatin an hana wani salati daban ba ne. A'a, abin da malamai suka ce shine duk salatin da kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matuƙar salatin ne, to salati ne. In ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kayi salati. In ka ce sallallahu alaihi wa sallama, kayi salati. Alaihi salatu wassalam, kayi salati. Alaihi afdalus salati wa atammu taslim, kayi salati. Duka an karɓa. Amma rigimar akan salatul fati shine falalatta da kuma lafuzanta. Lafuzan akwai ja, sannan falalar ita kama ba ja ba, ƙarya ne. An fahimta? Ubangiji Allah ya mana shirya, Allah ya ganar da mu baki ɗaya. To shine sai mutum idan ya karanta wannan, to shikenan ya kammala tahiya da salati. Amma a wajen wasu malamai wannan salatin fa wajibi ne, amma a malikiya mu sunna ne. A malikiya sunna ne, amma kamar hambaliya wajibi ne yin salati a cikin tahiya. Idan baka yi a tahiyar farko ba, to ka yi a ta ƙarshe. Haka yake a shafi'iyya. Idan baka yi a ta farko ba, to dole sai ka yi a ta ƙarshe. In ka yi a ta farko kuma, to ba sai lallai ka yi a ta ƙarshe ba. Sannan sai mutum ya ce a'udhu min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal, wa yad'u Allah bima ahabba. Sai mutum ya nemi tsarin Allah Maɗaukakin sarki daga azabar jahannama, daga kuma azabar kabari, daga kuma fitinar rayuwa da ta mutuwa, daga kuma fitinar Almasihu Dajjal. Wa yad'u Allah bima ahabba, sai roki Allah da abin da duk ransa kuma yake so kafin ya sallama in yana da buƙata. In kuma ba shi da buƙata shikenan. Mu dai ba ma rasa bukatu za mu yi. Don haka za mu dakata a wannan gabar, amma in mun dawo za mu sake magana akan wannan gabar din insha Allah ta'ala. Abin da muka yi na daidai Allah ta'ala ya ba mu ladan sai ya tara mu a cikin ladan. Abin da na yi kuskure ya Ubangiji Allah ka gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.